Daga cikin ladubba na mai kasuwanci wanda ya kamata ya nema, amma kafin nan, idan mun ce ga hanyar neman kuɗi ta hanyar ƙarfi, to menene kuma kasuwanci? Malamai suka ce kasuwanci shine, ko ɗan kasuwa shine mutumin da yake saya yake sayarwa da nufin ya ainihin wato samu riba. Wannan shine ɗan kasuwa. Attajiru huwa dhalikum ash-shakhs alladhi yumarisu al-a'mal at-tijariyya ala wajhi al-ihtiraf. Wato mutumin da zai saya ya sayar dan ya samu riba, wannan shine ake kira ɗan kasuwa. Ita kwa kasuwa, malamai suka yi ta'arifinta da cewa hiya isti'malul mali fil bai'i wa shira lil kasab war ribhi, wa qad awrada al-Qur'an al-Karim hadha al-ma'na al-maqsud. Malamai suka ce abin da ake nufi da kasuwanci kuwa shine mutum ya yi amfani da dukiyarsa wajen ya saya abu, ya je ya sayar da shi, ya samu riba, ya samu ainihin wato alheri a cikin wannan. Wannan shine abin da ake nufi da harka ta kasuwa da kuma nema. Kaga ta bambanta da harkar neman kuɗi ta hanyar ƙarfi, domin shi jarinka lafiyarka, jarinka ƙarfinka, jarinka basirarka, jarinka hikimarka, jarinka wato wani abun da za ka iya sarrafawa, ko kuma ka yi wani abu wanda zai iya mai da wannan abun kuɗi ko wani a makamancin haka, ko ka ƙera wani abu, ko ka gina wani abu, ko wani a makamancin haka. Wannan shine neman kuɗi ta hanyar aiki da jiki. Neman kuɗi kuma ta hanyar kasuwa shine ka sayi abu ka sai da hidan ka samu riba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin wato ambata mana harkar kasuwanci da ma'ana guda biyu a cikin Alkur'ani, da Allah yake cewa: "Wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima, qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi min at-tijara, wallahu khairur raziqina." Wannan sai nuna mana wato Allah yana magana a nan da ma'anar kasuwanci ta hanyar saya da ainihin wato sayarwa. Amma da Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Ya ayyuhal ladhina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun," har zuwa ƙarshen ayoyi. Malamai suka ce wannan kuma kasuwanci ne da yake da ainihin wato ma'ana ta kayi abu aikin ibada da ayyukan alkhairi da mu'amala da Allah mai kyau a cikin harkokinka, sai ka samu biyan buƙatar duniyarka da lahirarka. Don haka kasuwanci ya kasu kashi biyu. Suka ce akwai tijaratun duniyawiyya, kasuwanci wanda ya shafi harkar duniya da harkar ainihin wato lema da saya da sayarwa. Wannan a duniya ake yin sa. Idan mutum ya tsara dokokin Allah, Allah zai bashi, kuma sannan yana iya samun lada da alheri a gurin Allah. Da kuma attijaratul ukhrawiyya, wato kasuwanci na lahira, shine ayyukan addini da ayyukan alkhairi wanda mutum zai yi ya samu ainihin wato lahirarsa ta yi kyau, kuma rahama ya same ta a gobe kiyama. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Suratu Fatir, yana cewa: "Innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata, innal ladhina yatluna kitaballahi wa aqamus salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur," sai ya ce: "Liyufiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi, innahu ghafurun shakur." Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani, wanda suka yi imani, suka ainihin wato yarda da Allah, kuma suka ainihin wato karanta littafin Allah subhanahu wa ta'ala, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka daga cikin abin da Allah ya azurta su a bayyana ko a ɓoye, Allah maɗaukakin sarki ce waɗannan za su samu lada wanda ba zai yanke ba. Yarjuna tijaratan lan tabu, za su samu wani kasuwanci tsakaninsu da Ubangiji wanda ainihin wato ba zai yanke ba. Menene kasuwancin? Sai Allah ya ce: "Liyufiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi." Wato kasuwanci na Allah zai cika musu lada ya kuma ƙara musu cikin falalarsa. Innahu gafurun shakur, lalle Allah maɗaukakin sarki mai yawan gafara ne, shakur kuma mai yawan godiya ne, mai godewa ne akan abin da aka yi wanda yake mai kyau ya ba da lada. Allah maɗaukakin sarki zai yi ainihin wato wannan. Wannan sai nuna mana ashe tijara tana da ma'ana guda biyu. Ma'anar farko ita ce tijara tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, ka saya ko ka sayar. Ma'ana ta biyu shine tijara da tsakaninka da Ubangiji, kai masa aikin addini ya biya ka da Jannatul Firdausi. Wannan shine nau'in kasuwanci na biyu kamar yadda malamai suka faɗa. Yasa a wani guri Allah ya ce: "Inna Allah hashtara minal mu'minina wa yuqtaluna wa'adan alaihi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an, faman awfa bi ahadihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, wa dhalika huwa al-fawzul azim." Allah madaukakin sarki ya ce Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya yi ciniki ya biya daga muminai. Allah ya yi cinikin ya biya daga muminai. Menene? Allah ya ce anfusahum wa amwalahum, jikkunansu da rayukansu da kuma dukiyoyinsu. Menene Allah zai biya su? Allah ya ce bi anna lahumul janna. Shi ya sayi ransu, ya sayi dukiyoyinsu, zai ba su aljanna. Bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah, suna ƙoƙarin ɗaukaka da haɓaka addinin Allah da tafarkin Allah da dukiyarsu da kuma rayukansu. Da wannan gabar ne malamai suka ce babban abin da dukiya za ta yi wa bawa, kuma babban abin da jikinka zai maka ya zama ka zauna lafiya duniya, ka zauna lafiya tsakaninka da Ubangiji, shine amfani da waɗannan abubuwa guda biyu wajen taimakon addini da agazawa addini da tallafawa addini. Wallahi tallahi, idan ka je ka ga abokan zamanmu irin yadda suke hidima da matsayinsu, suke hidima da dukiyoyinsu, suke hidima da jukkunansu wajen haɓaka addinin Allah, wallahi za ka yi mamakin mutanenmu irin yadda mutanenmu ba sa iya wato amfani da dukiyarsu wajen haɓaka addini, sai kalilan daga ciki. Su ma kalilan ɗin, idan ka ji abin da suke da na dukiya da kuma irin ɗan abin da suke tsakura suna bawa Allah, wallahi za ka sha mamaki kuma abin zai baka takaici. Wallahi jama'a, muna da masu kuɗi, muna da masu dukiyar da wallahi wallahi ya kai a ce mun samu fita daga duk wani talauci, musamman mutanen karkara da mutanen da suke ba su da galihu a ƙasar nan. Muna da manya-manya masu kuɗi. Kwanan nan aka yi wani analysis, aka fitar da wasu manya-manyan masu kuɗi a Najeriya nan, su mutum 25. Aka ce wallahi kowanne mutum biyu daga cikinsu ko mutum ukun an haɗa su za su iya riƙe ƙasar nan ba tare da wata matsala ba.